Da ake magana na farko daga cikin darajar magariya shine tana magani sosai. Ka je ka samu malamin Islamic medicine su gaya maka menene amfanin magariya. Farko dai tukuna, tun daga malaman atibbun nabawi ko atibbul islami, wato in ka je za su gaya maka yadda in ake amfani da magariya wajen a magance matsala ta sihiri da kuma magance matsala ta aljanu. An gane? Yasa wanda daga cikin malamai yake cewa duk wanda yake so Allah ya tsare shi daga matsalar aljanu, ya dasa bishiyar magariya a cikin gidan shi. Ba ta da daɗin sha'ani kan dan kaya ce da ita sosai, tana da ƙayoyi. Ya ce to amma aljanu ba sa son hawa kanta, kuma ba sa so duk inda take, to ba sa so. Kuma da za ka samu garinta ka daka, ka dinga karanta Ayatul Kursi, Falaki, Nasi, Amanar Rasulu, an gane, da sauran wasu surori irin su Kul Huwa, Falaki, Nasi, Kul Ya Ayyuhal Kafirun, a samu kamar akalla kafa bakwai bakwai ko sama da haka ko ƙasa da haka, ba a iyakancewa. Ka tofa a cikin ruwan, ka sa ganyen magariyar a ciki, ka dinga wanka kana sha, duk wata matsala ta sihiri da izinin Allah sai Allah ya kare ka, insha Allah ta'ala. Kuma wannan dalilin ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zamaninsa da ke babu sabulu irin namu wanda ake da chemical, to maza Allah da shi yake sakawa a yi wankan gawa lokacin da yassa Maimuna ta rasu. An gane magana da kyau ko? A ya ce wa Ummu Atiya, "Igsiluha bima'in wa sidrin," ku wanke ta da ruwa da magariya. Na fata an fahimta. Fa idza faragna fa adhinnani, in kun gama ku sanar da ni. Falamma faragna adannahu, tace da muka kammala sai muka sanar da manzon Allah. Wa alqa ilaina hiqwahu ko haqawahu, sai annabi ya jefo mana kwarjallansa. Faqala ash'irnaha iyyahu, ya ce ku nannade shi da ita. Ina fata an fahimci magana. A muhallin shahid kawai, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sa ai wankan gawa da magarya a madadin menene? Sabulu. Sannan wankan mace mai jinin biki ko jinin al'ada, ita ma ana so ta dinga sa magarya. An gane magana da kyau ko? Sannan ta sa miski ta hada da hita wanka da shi don ta fitar da ƙazantar da ke jikinta da sauransu. A taƙaice dai magariya tana daga cikin abu mai fa'ida. To fa'ida ya kare wa magariya tunda ta zo a ayar Alkur'ani kuma ta zo a hadisin manzon Allah, ko ba haka bane? To ya rage kuma yanzu ka nemi malamai masana akan wannan ɓangare na yadda sirrin itatuwa suke, su gaya maka amfaninsu da kuma yanayin yadda ya kamata mutane su dinga mu'amalantar su. To da ke ta nan duniya tana da kaya, to ta lahira sai Allah ya ce wa fi sidirin, suna cikin magariya makhdudin, wanda ba ta da kaya, wato an daddatse kayarta. An gane magana da kyau ko? An ciccire kayoyin, iya ƴaƴan ne kawai masu zaƙi. Kuma an buga maka misali ne da na nan duniya, amma na lahira zaƙinta ya wuce tunanin ɗan adam. An gane magana da kyau ko? Amma dai wanda ya zaman karkara, ya yi zaman ƙauye, ya sha ta duniyar, to lalle kwakwalwarsa za ta yi saurin hararo alherin da yake cikin ta lahira. Zai gane cewa lalle akwai mazar kwaila nan gaba. An gane magana da kyau ko? Wa talhin, sannan kuma da bishiyar ayaba. Ita ce fassara mafi inganci jama'a. Akwai fassarori da malamai suka yi wa talhin ɗin nan, amma mafi ingancin fassara da malamai suka yi, suka ce talhin ana nufin ayaba. Allah ya saka wa Dr. Muhammad.